Sunana Alhassan Kwalle, ɗaya daga cikin jarumai kamar yadda ke faɗa a masana'antar Kannywood, kuma ni ne shugaban ƙungiyar jarumai na masana'antar Kannywood wacce aka fi da suna Hausa Actors Guild of Nigeria, HANG.
To yallaɓai, gashi dai mun zo mun same ka a cikin wannan ɗin tantance masu harkar fim da ake yi. So zan so ka gaya masu kallon mu shi wannan tantancewar me amfaninsa, kuma don saboda me ake yin sa.
To, na ji daɗin wannan tambayar matuƙa da gaske, saboda kusan akwai mutanenmu da yawa wanda ake ba su wrong information, ma'ana wato ana ba su fahimta wacce ba a kanta aka gayyace mu ba, kuma ba a kanta muke zaune ba. Ita wannan tantancewar a hukumar tace fina-finai ta ƙasa ta jihar Kano ta bujiro da ita ne a bisa tsari, a bisa doka, wacce dokar take cikin kundin tsarin dokoki na ita kanta hukumar tace fina-finai ta jihar Kano, wanda aka samar da ita tun lokacin mai girma tsohon gwamna, a tsohon sanata Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, bayan an kafa hukumar, wacce kuma a haka ya gama aiki da ita, Malam Ibrahim Shekarau ya zo, sannan mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya zo ya gaji wannan hukuma akan wannan matsayi. Na kawo dan wannan tarihi ne saboda mutane da suke ganin kamar akwai sabga ta siyasa, wacce ba haka ba ne ba. Magana ce ta aikin gwamnati, ko magana ce wacce take ta shafi al'umma, musamman al'umma na jihar Kano da kuma dukkanin inda wani Bahaushe yake ko kuma Musulmi, saboda mu kan masana'antar Kannywood wakilai ne na al'ummar Hausawa. Saboda haka a bar mu haka kawai kara zube muna yin abin da muka ga dama da wanda ya dace da wanda bai dace ba, wannan ba daidai ba ne ba. Kamar ni a matsayina na wanda yake ɗaya daga cikin mutanen da suka tsuguna aka haifi wannan masana'anta ta Kannywood, to mu ba akan wasu abubuwan na zagin mu da ake muka gina ta ba. Mun gina wannan masana'anta ne akan a samu abin yi, a samu abin da mutum zai riƙe kansa, ma'ana sana'a ce cikakkiya. Don haka dan mutum ya zo ya fake da ita ya riƙa yin wasu abubuwa wanda mu zai ja mana zagi ko ya jawo wa harkar zube mutunci ko kuma al'ummar mahausa, gaskiya ba za mu yarda da wannan tsarin ba. Wannan dalili shine yasa a tun shekara 4 ta wuce shi shugaban hukumar tace fina-finai mu girma Ismail na Abba Afakalla ya ba wa ƙungiyoyin mu dama cewar mu je a ƙungiyance mu tsarin yadda za mu tantance 'ya'yan kowace ƙungiya, a san adadin su, a san kuma su wane ne su, a tabbatar da cewar suna wannan harkar da manufa mai kyau. Wannan abin a shekara 4 ya kasa yiwuwa saboda an kasa samun fahimtar juna. Amma mu daga ɓangaren jarumai mun iya bakin ƙoƙari mun dan tantance sama da rabi, wanda kaɗan ne suka rage wanda mu tantance ba. To a wannan dawowa da aka yi sai aka ga cewar abubuwa duk sun sake lalacewa, babu discipline, ma'ana babu girmamawa, babu mutuntawa a cikin wannan masana'anta. Mu kuma gaskiya ba za mu yarda da wannan tsarin ba. Wannan dalili shine abin da ya sa aka ga ya kamata a kirawo masu ruwa da tsaki a fitar da wannan kwamiti, wanda kamar na ɓangaren jarumai ni nake shugabantar kwamitin. Duk wani jarumi ko jaruma da za ta zo don a tantance ta, sai mun tabbatar da cewar sana'a ta zo yi, sana'a ya zo yi, ba wani abu ne ya kawo mutum wanda zai ja mana zagi ba. Za mu tabbatar da shi gwamnati san da zamansa akan haka. Wannan shine manufar wannan abun. Bayan ga wannan abin da na faɗa, duk wani abu da wani a waje ya faɗa, to wannan son zuciyarsa ne kawai don ya lalata al'amarin.
So yallaɓai, godiya muke.
To ina godiya, Allah ya tabbatar da alheri, Allah ya taimaki wannan kafa ta Sarauniya TV ko.
Amin yallaɓai, mun gode.
Da farko dai ita wannan tantancewa ce ta haɗin gwiwa tsakanin hukumar tace fina-finai da ƙungiyoyi da suke aiwatar da shirya fina-finai a jihar Kano. Sannan ni ina cikin wanda suke tantance masu ba da umarni, tunda ni daga wannan ɓangaren na fito na masu ba da umarni. Kuma shi fa'idar tantance wannan shine kowanne gida ya kamata a ce yana da ƙofa wadda idan za ka shigo ka ƙwanƙwasa ko kai sallama a ce wane ne. Idan baƙon kirki ne a buɗe masa ya shigo, idan kuma baƙon ba na gari ba ne a ce ya ɗan jira a tantance. Sannan ko gwamnati ce za ta yi muku wani abu a matsayinku na wasu mutane da suke samar da aikin yi a cikin al'umma, ya kamata ta san ku nawa ne kuke yin wannan aikin. Shi yasa ake so a tantance masu ɗaukar hoto su nawa ne a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood ɓangaren da yake jihar Kano, masu yin acting su nawa ne, masu ba da umarni su nawa ne, sannan producers su nawa ne, da sauran a ɓangarori da suke aiwatar da shirya fina-finai. Wannan shine yasa aka yi wannan haɗin gwiwa tsakanin gwamnati da waɗannan ƙungiyoyi domin ya zama wannan gida an masa ƙyaure, An masa ƙofa, an san waye zai shigo kuma an san waye zai fita.
Eh, idan na fahimce ka yanzu dai kana nufin ka ce ana so a san iya adadin mutanen da suke cikin wannan masana'antar kenan?
Yauwa, kuma ana so a sani, sannan ana so ya zama ko a America kake, ko a Canada kake, ko a Jamaica kake, ko a Egypt, ko a Niger, idan ka shiga website na wannan hukuma zaka ga adadin jaruman da suke harkar shirya fina-finai a jihar Kano. Haka zaka ga adadin daraktoci, haka zaka ga ba ma sai ka zo kana tambaya ba, saboda sun yi wani tsari mai kyau, tsari wanda duniya ta yadda da shi kuma ake tafiya a kansa, tsarin da ake sa komai a kan kwamfuta, tsarin da ake cewa globalization, wanda kana ko ina zaka iya sanin tarihin ko ina. Idan kana da sha'awa sai ka saka hannun jarinka a ciki. Amma kana wani guri baka san komai akan harka ba, kana jinta ko kana ganin ta kamar aitan nasa ya fi aluna, ba da za a ya ja hankalinka haka ce za ka saka hannun jari a ciki. Wannan shi yasa hukuma ta wannan tsari don ta kawo wannan gyara da ci gaba a wannan masana'anta.